Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. A sabon bidiyon mu na yau zamu bayani akan yanayin yadda zaka samu followers da yawa a Instagram, sannan kuma yadda zaka samu mutane da yawa a Instagram, sannan kuma wanda dabaru ne kala kala wanda za nuna muku yadda zaka samu followers da yawa a Instagram, yadda zaka samu mutane da yawa a Instagram suna following ɗinka, sannan kuma saka sosai a Instagram. Domin ganin haka, ku biyo mu cikin wannan channel namu ku kalli bidiyon har ƙarshe. Kai tsaye kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel namu, ka taimaka ka danna mana wannan jar alamar wato subscribe, wannan jar alamar wato subscribe zaka danna mana ita, sannan ka taimaka ka danna mana wannan ƴar ƙararrawar sadarwar, sannan sai ka zaɓi all, sannan kuma ka taimaka ka danna like a wannan bidiyon, kai like wannan bidiyon, sannan kai share, sannan kuma kai comment zuwa ga ƴan uwanka da abokan arziki. Muna godiya. Mu shiga cikin wannan bidiyon yanzu.
Later.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar yadda muka faɗa, yanzu abu na farko da zamu fara yi shine zamu nuna yadda zaka samu followers da yawa a Instagram. Abu na farko da zaka fara samu, zaka fara cewa zaka fara ɗora hashtag ne. Kamar yadda kuke gani, zaka ɗora hashtag. Misali a ce zamu yi posting. Yanzu misali a ce zamu yi posting, zaka dinga ɗora hashtag akan post ɗinka. Kamar yadda kuke gani, yanzu misali a ce zan yi posting ɗin wannan abu. Zan yi posting ɗin wannan yake biyar gaba ɗaya guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani, zan shiga next. Yadda ne zan shiga in yi posting ɗinta. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓa filter kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, wani abubuwa da yawa da mutanen mu suke manta da shi shine hashtag. Wannan hashtag ɗin abu ne wanda yake ƙara saka bidiyo, hoton da ka post ya zama popular sosai a Instagram, sannan har da mutane da yawa waɗanda suke da buƙata su buɗe shi su gani, sannan kuma su follow ɗin wannan channel ɗin naka, saboda wannan abun yana ƙara sa account ɗin suka ya zama popular sosai a Instagram. Kamar yadda kuke gani, yanzu misali a ce zan saka hashtag, zan danna hashtag. Misali a ce zan saka hashtag, misali a ce zan saka hashtag arewa. Kamar kuke gani, ga su nan mutane. Yanzu idan ka saka wannan hashtag ɗin, ga mutanen da za su kalla nan, mutane 1,100,000 za su kalli wannan post ɗin naka, public post. Ga su nan abubuwan da kake gani. In ka dinga ɗora hashtag, yanzu misali a ce zan ƙara wannan, sai in ƙara dannewa, za ka rubuta hash, sannan sai ka ƙara rubuta hashtag. Yanzu misali a ce zan rubuta hashtag ga Instagram, Insta. Kamar kuke gani, gashi nan Instagram, ga su nan mutane ne na duniya worldwide da za su gani, mutane miliyan 300 da wani abu wanda za su ga post ɗinka. Yanzu gashi nan zan danna hashtag Instagram. Yanzu misali a ce zan ta haka ta ɗora hashtag, hashtag ne kala kala, abubuwa da yawa da kake so. Sannan zaka iya adding tagging ɗin mutane. Yanzu misali a ce zaka iya tagging ɗin mutane. Yanzu misali a ce zan yi tagging ɗin DJ AB. Kamar kuke gani, gashi nan zan yi tagging ɗin DJ AB, na yi adding tag. Zaka iya tagging ɗin ko ba mutum da kake so. Sannan kuma kamar kuke gani, saboda mutanen DJ AB da yake da su, yana da mutane da yawa a Instagram, sai ka zo ka danna done ɗin nan, kai posting ɗin wannan hoton. Abu na farko, hoton zai samu likes da yawa, sannan kuma za a ga hoton sosai a Instagram. To kamar kuke gani, mu je kan abu na biyu. Kuke gani, hanya ta uku a cikin wannan bidiyon shine following ɗin people, mutane waɗanda suke da wannan ɗan tick ɗin. Wannan tick ɗin, misali a ce yanzu ga Cristiano Ronaldo, na ga account kala kala da zan iya following. Yanzu misali a ce, especially ma idan ka buɗe sabon account, misali ga sanan, sai kai ta following ɗin su. Bari ku gani idan in yi following masu tick tick ɗin nan, wanda iya zallan wanda kawai ka san account ɗinsa na da tick, kawai wanda ka san zallan account ɗinsa na da tick, za ka yi ta following. Abin mamaki, za ku ga kun tara followers a cikin 'yan mintuna. Kamar da kuke gani, yanzu gashi nan muna ta following ɗinsu, tunda yanzu sabon account ma muka buɗe. Kamar da kuke gani, yanzu muna ta following, muna ta following. Kamar da kuke gani, gashi nan muna ta following, kawai following muke yi. Kamar da kuke gani, inda za ku ta following masu tick ɗin nan, to gaskiya account ɗinku zai zama popular sosai a Instagram. Bari in ɗan tsaya ɗan gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan muna ta following, muna ta following, muna ta following. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kamar yadda kuke gani, yanzu misali a ce za mu ce following ɗin ya isa haka, tunda mun ɗan gaji, ko kuma a ce za ka yi ta scrolling, ga su nan kala kala. Za ka yi ta following wani account wanda ka san cewa mutane da yawa sun san shi sosai. Za ka yi following account ɗin da ka san mutane sun san shi sosai. Sannan idan Instagram suka kana yawan yi wa account ɗinka cheat, za su ce wannan account ɗin gaskiya ba daidai ba ne ba, akwai wani abu da ke faruwa ba daidai ba. Amma yanzu in suka ga kana following mutane, ba za su ce wani abu ba, sannan saboda sun san celebrities kake following. Amma yanzu idan misali a ce ka ce za ka yi ta following ɗin mutane, following, follow follow, kana following mutum ka dubu kaza, ko kuma ga mutum yana following mutane da yawa amma mutane kaɗan suna following ɗinsa. To kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga cikin wannan account ɗin da kai tsaye. Kamar yadda kuke gani da muka yi, gashi nan daga farkon account ɗin har mun samu followers guda bakwai. Kamar yadda kuke gani, ga su nan daga buɗe account ɗin, duk da yanzu muka buɗe shi, amma har mun samu followers guda bakwai. Saboda me? Mun yi following celebrities. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga profile na wannan account ɗin.
Kamar kuke gani, za mu gani gashi nan daga buɗe account ɗin mun yi following mutum 58 kaɗai, amma gashi daga buɗe account ɗin har mun samu followers takwas. To, kamar kuke gani, wannan shine da babbar dabara za ka iya yi kana amfani da Instagram ɗinka ka samu followers da yawa. Sannan kamar kuke gani, gashi nan in na yi scrolling, gasu nan kala kala wa'anda zan iya ci gaba da following ɗin. Kamar kuke gani, the more kana following, the more wannan ɗinka suna ƙaruwa ne. So kamar kuke gani yanzu, wayannan account ɗin su ne account ɗin da za ka iya following a Instagram, sannan ka samu followers da yawa a Instagram account ɗinka. Sannan saboda haka, sannan sai mu shiga abu na gaba kuma. Wannan bidiyon shine yadda zaka mai da account ɗinka professional. Ka mai da account ɗinka professional dashboard. Zan ajiye muku, akwai bidiyon da ne takamaimai wanda zai sa account ɗinka ya koma professional, yadda zaka mai da account ɗinka ya zama professional Instagram account ɗinka. Za ku gan shi, zan sa ajiye muku link ɗinsa a description. Sannan kuma za ku ga ending screen ɗin bidiyon a ƙarshen wannan bidiyon. To, kamar kuke gani yanzu, gashi nan professional dashboard. Idan ka mai da account ɗinka professional dashboard, akwai tools ɗin da zai kawo maka wanda zaka dinga amfani da su. Kana duk posting ɗin da kai, zaka iya boosting ɗin post ɗin nan. Kamar kuke gani yanzu, misali a ce zan koma baya, yanzu misali a ce zan shiga cikin wannan post ɗin. Kamar kuke gani, gashi nan zai kawo muku wannan abu, wannan boost post ɗin nan. Wannan boost post ɗin nan, ko shekara nawa post ɗin kai, idan kai boosting ɗinsa, post ɗin zai koma, za ka gan shi ya dawo kamar sabo. Sannan kuma mutane da yawa za su iya ƙara ganin wannan post ɗin. Kamar kuke gani, wannan sabon account ne, shi sabo gan shi babu follower ko ɗaya a kansa, kamar kuke gani. To, kamar kuke gani, yanzu za mu shiga abu na uku. Abu na hudu a cikin wannan shawarwari da nake bayarwa, ko in ce a cikin wannan bidiyon, abu na hudu shine yadda za ka dinga yawan yin posting a kan kari. Abin nufi a nan gurin shine ka dinga yawan yin posting din abu a Instagram, saboda Instagram idan suka kana yawan yin post, za su yi adding, za ka adding din channel wannan ɗinka, account ɗinka. Idan su daga account ɗin, yadda zai reach mutane da yawa, idan mutane da yawa za su gan shi, kamar kuke gani. To, wannan shine abu na uku. Sannan kuma sauran abu na biyar, abu na ƙarshe da za mu zai cikin sa. Abu na biyar kuma na ƙarshe shine wannan application ne guda ɗaya da zan nuna muku shi a bidiyon mu na gaba. Zan nuna muku yadda ake amfani da application ɗin da za ku yi download application ɗin, saboda babu shi a Play Store. Yanzu kamar da kuke gani, na fito waje, na fito, zan shiga nan gurin, zan fito, zan nuna muku wannan application ɗin. Wannan application ɗin mai suna Top Follow, zan nuna muku yadda ake amfani da shi a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta ku subscribe wannan channel namu, sannan ku posting ɗin, ku subscribe wannan channel namu, ku like bidiyon nan, sannan kuma ku share bidiyon nan zuwa ga yan uwa, ga abokan arziki, saboda su ba su amfana. Muna godiya sosai sosai.